Mutanen Dutsin Ma, ku sani girmamawa ce. Wannan APC duk jihar Katsina guda biyu ce. Wannan an ajiye ta ne a hedikwata, in matsala ta samu a jiha a kai ɗauki. Amma da muka take kafa, CP da ya ce wa ta.
Domin inganta harkokin tsaro, ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Dutsin Ma ya samar da mota mai silke tare da bada gudunmawa ta naira miliyan 1 domin kula da ita. Da maraicen ranar Laraba 11 ga watan 10 shekara ta 2023, Honorable Muhammad Hamisu ya jagoranci kai mota mai silke wadda ake kira da kunkuru ko kuma APC a turance a ƙaramar hukumar ta Dutsin Ma. Ita dai wannan mota ɗan majalisa ne a bisa ƙoƙarin shi ya nemo ta daga hukumar 'yan sanda ta ƙasa reshen jihar Katsina, biyo bayan rasa irin motar da reshen hukumar 'yan sanda ta ƙaramar hukumar ta yi a kwanakin baya. Tun farko da yake gabatar da jawabin shi jim kaɗan bayan da ya kai motar ga babban baturen 'yan sanda na shiryar Dutsin Ma domin sa albarka, Honorable Muhammad ya tabbatar da ɗaukar nauyin motar da direban da zai tuƙa ta wajen biyan shi allowances na musamman da kuma ɗaukar nauyin zuba mata mai tare da ɗaukar nauyin gyaran ta idan ta samu matsala.
Wannan APC duk jihar Katsina guda biyu ce. Wannan an ajiye ta ne a hedikwata, in matsala ta samu a jiha a kai ɗauki. Amma da muka take kafa, CP da ya ce wa ta. Kaga wannan ba ƙaramar girmamawa ya mana. Ya gaya mana akwai wata a Jigawa. A jiyan da muka jira Litinin ya kara mana an samu wata. An fahimci wannan ko? So bayan da ni mu dai addu'an da muke, Allah ya ƙara tsare mana shi, kuma Allah ya ƙara kama mana shi. Wanda kuma nake so in ƙara kira na ƙarshe shine muna kira ga al'ummar ƙaramar hukumar Dutsin Ma da mu ƙara sanya waɗannan bayan Allah cikin addu'a. Mu ƙara sanya dukkan wanda suke taimaka mana da harkar tsaro cikin addu'a. Allah ya tsare mana su, Allah kuma ya ba su nasara. Sannan ina ƙara amfani da wannan dama da sake miƙa godiya ta musamman da mai girma gwamna Malam Dikko Umar Radda PhD bisa namijin ƙoƙarin da ya kan harkar tsaron na wanda duk wanda ke jihar Katsina jiya ya shaida. A yau mu ma ga mu Dutsin Ma mun shaida. Mun samu motar 'yan sanda ta patrol. Community watch nan ga motar su an kawo, sannan ga mashina an kawo. Kaga wannan ba ƙaramin alheri ba. Muna addu'a Allah ya tsare mana shi. Waɗannan jami'an tsaro da aka yayi wanda suke na community, Allah ya ba su iko su yi aiki tare da abokan aikin su kuma su ci nasara.
Da ƙarshe ya roƙi baturen 'yan sanda da ya sanya jami'an shi su kula da motar, domin duk faɗin jihar Katsina a yanzu babu sabuwar mota mai silke irin ta. Shi ma da yake tofa albarkacin bakin shi, babban baturen 'yan sanda M Makama ya bayyana godiya tare da nuna jin daɗin shi ga ɗan majalisar akan namijin ƙoƙarin da ya yi na ganin wannan mota ta samu kuma da ɗaukar nauyin kula da ita. Mutane da dama ne suka tofa albarkacin bakin su da nuna jin daɗi tare da gode ma ɗan majalisar daga cikin.
To muna godiya ƙwarai da gaske kan jajircewa da ɗan majalisar mu ya bi hanyoyin da ya kamata a yi aka samu wannan abu. Kuma muna godiya ga sauran jami'ai da suka taimaka, da suke da shi DPO, area commander, da sauran duk wanda suka ba da shawara, duk mun san su, duk wanda suka ba da shawara aka samu wannan abin, muna godiya ƙwarai. Kuma muna so mu ɗauki wannan dama mu ba da saƙonmu daga ɗan majalisa cewa tura mana godiyarmu ga mai girma gwamnan Katsina, Dr. Umar Dikko Radda, PhD, PhD. To gaskiya abin da ya yi jiya ko abin da ya yi abin nan ya hitar da Katsina kunya, saboda gwamnoni sun zo, gwamnonin North East, North West sun zo sun ga abin nan. Yawa an daɗe wannan abin shi ya kamata a ce an yi shekara 5 ko bayan da ta wuce. Inda an yi abin da aka yi kamar wannan, da wannan abin ma bai kai wannan matsayin ba. So saboda haka muna so a kai mana godiyar mu gare shi, kuma muna so a ci gaba, a ƙara ci gaba, kuma insha Allah za mu ba da shawarwari duk inda ya kamata abin nan.
DPO, tsakani da Allah ba abin da za mu gaya ma mu al'ummar ƙaramar hukumar masu godiya. Bai bacci. In na kira shi ƙarfe 10 na sahiya da something zan same shi ƙarfe 9. In na kira shi 1 da something, in na kira shi 4 ba alamun bacci, kullum aiki kenan. So muna ma godiya da kai da abokan aikin ka, Allah ya muku sakayya da alheri. Allah shi kare ku da dukkanin sharri. Kuma muna roƙon ku da ku isar mana godiyar mu ga shi ma area commander. Yana bakin iyakan shi wurin tabbatar da cewa garin nan da area nan an tsare ta bakin.
Kuma a ƙari da wannan, still muna son mu sanar da ku, banda wannan ma akwai effort ɗin da ɗan majalisa ke yi na APC, saboda uku ana ta effort. In sun zo na tabbatar zai zo, ba zai so a hidi ba, amma mu sai dai haƙuri za mu yi saboda ƙara muku gwiwa. Yadda Allah in sun zo kuma biya ga hikimar da za yi su, Allah ya kawo su. Muna fata Allah shi kawo mu nasara. Banda su ma akwai wani effort ɗin wanda ake yi ma irin South East, shi ma duk complementary effort ne na aikin ku. Allah ya shi ma ya fara, ba za mu yi for now, amma cikin watannin nan Allah zai zo kuma zai zo na ya ƙaddamar da shirin. Allah ya muna mashi fata alheri, Allah ya saka ta alheri. Sannan akwai a yi alƙawarin zai riƙa ba direban da CP a tace da motar da shi. To DPO ya ce so mota dai na san daga cikin gari zaka za ta fara labarin mota ma shi ke lalacewa za ta ko ba ai ba inda za ta ce. So ina son in tabbatar muku dan majalisa ya alƙawarin mota tana aljihun shi.
Daga ƙarshe ɗan majalisar tare da baturen 'yan sanda na ƙaramar hukumar Dutsin-Ma, DPO Ilyasu Ibrahim, sun duba babura da motoci da gwamnatin jihar Katsina ta bayar domin a ƙara inganta harkokin tsaro. Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Umar Ajiwa, Mobile Media Crew.